Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku. Ina fata mun ba ku shagala ba dai, har yanzu kuna sane da littafin da muke ciki, wato Kace da Halina. Littafin nan na marubuta Ummu Nabil da Ummu Ramadan, sannan Binta Garba Sale Daudawa. Kuma muna karanta wannan littafi a ƙarƙashin tashar Binta Garba Sale Novels. Da haka mai sauraro kar mance ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙaraura domin samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ni Mama Hanifa nake cewa mu sha sauraro lafiya. Kace da Halina kashi na 20. Haka yinin ranar ya kasance masu cikin nishaɗi da jin daɗi sosai. Haka suka dawo gida cikin farin ciki da walwala. Kowa ka gan shi cikin jin daɗi, daga su Abbi har su Arush da babanta. A wannan rana kin gaba ɗaya, a wannan kwanakin gaba ɗaya Affan ya daina abubuwan da yake yi, baya zuwa ko ina, yana tare da ƴar uwar shi da sauran mutanen gida. Ba ƙaramin jin daɗi Muhammad ya ba, saboda ji yake tamkar komi ya wuce tunda Allah ya amsa addu'ar shi akan Affan. Sai dai miki guda wanda ya gaza goge shi sam a cikin ran shi, wanda baya tunanin fitar shi har abada kuwa. Yau ma kamar kullum ya ɗauke su zuwa makaranta. Suna tafiya Arush ta ce, "Daddy, ka san mene?" Juyowa da fuskar shi yayi kaɗan yana fuskantar ta, duk hankalin shi yana kan titi, ya ce, "A'a, sai kin faɗa." "Ni kam wannan makarantar yanzu duk ta fitar min akai, dama canza mana wata aka yi." Ta ƙarasa maganar muryarta a hankali. Affan da ke baya kafin Muhammad ya magana ya ce, "A haba dai ya Arush, me abin fita a kai ki? Me abin fita a kai? Ki basar kawai, na san akan meye ne zaki magana. Kin manta kina da ni da su Daddy? Kawai ki share abin da ya kai ki, ki yi shi zaki ba wai kula su da ki ji yaya ba dai wai kula su ba." Ya faɗa cikin muryar tausasawa. Ba ƙaramin daɗi Muhammad ta ji ba da jin kalaman Affan. Lallai sai yanzu ya ƙara tabbatar da Affan hankali ya fara samuwa. Murmushi ya ce, "Gaskiya Affan ya Arush, kin ji dai abin da Affan ya ce, saboda haka ni a nan babu abin da zan ce sai dai addu'a Allah ya kare mai ku a duk inda kuke, ya kiyaye ku da kiyayewar ku. Shiru tai har suka isa makaranta, bata ce komi ba, sai dai ta fi ta takun ta fita tukun ta yi ma Muhammad sallama tare da yin murmushi ta wuce. Haka ma Affan. Tunda ta shiga makaranta take jin gabanta yana mugun mugun faɗuwa, ji take kamar zai fito. Har aka shiga period na biyu bata daina jin hakan ba. Suna haka principal suka shigo da wata mace mai sanye da niƙaf da fuskarta doguwa mai cikakken diri. Duk da hijab ne a jikinta, hakan ba zai saka kasa gane ta ba. Ɗago kanta ta yi a hankali ta kalli matar, a take ta ji ta shiga ranta, ji ta yi dama a ce mamanta ne. Miƙewa suka yi gaba ɗaya suka gaida shi cikin harshen Larabci. Ya amsa musu fuskar shi cike da walwala. Ya ce, "Wannan ita ce sabuwar malamar da za ta fara koyar da ku biology insha Allahu daga yau. Saboda Uncle Ishaq ya samu komawa garin Abuja da zama. Saboda haka daga yau ita ce wadda za ta ɗora maku daga inda kuka tsaya." Gaba ɗaya suka haɗa baki suka ce, "Allahu Akbar, masha Allah. Anti, bismillah, ki gabatar masu da kanki." Cikin sanyin murna ta gabatar masu da kanta, tana yi hannunta sai aiki yake. Ita kuwa Arush gaba ɗaya matar ta tafi da imaninta, duk wani abu da take yi ji take tamkar mahaifiyarsu saboda yanayin sanyinta. Har ta gama Arush bata san ta gama ba, saboda tuni ta tafi tunani. Sai da principal ya kira sunanta, a take ta yi firgigi ta zabura ta miƙe zaune ta ce, "Na'am ya mudir," da harshen Larabci, ya shugaba kenan. Tambayar ta yayi abin da yake damunta, saboda ya fuskanci tun da ya shigo kamar hankalinta baya tare da su. "Babu komai, ni na ji duk abin da ta ce." Tambayar ta yayi ya ce, "Idan kin ji abin da ta ce, to me sunanta?" Yana sauke maganar shi ta ce, "Mu'mina Musa." Gaba ɗaya ajin ya ɗau dariya da shewa, shi kan shi ta bashi dariya, hatta ita sabuwar malamar. Ya ce, "Ku dakata." Ya kalli Arush ya ce, "Kin ga wannan kaɗai alama ce ta ba kya tare da mu, saboda ba haka sunanta ba."
Bata kuma magana ba, shi ma bai kuma magana ba, sai ya ce idan an fito break yana son ganin ta a ofis nashi. Ta amsa mashi da to. Haka ta yi ni cur a makaranta da tunanin sunan da ta faɗa, wato duk tunaninta haka ya bata sunan sabuwar malama, ashe ba haka ba ne. Gashi ta janyo kanta dariya a gurin 'yan ajinsu, ita kam dama bata faɗa ba. Lokacin tashi yana yi suna fitowa suka ga motar Muhannad yana jiran su, da sauri suka ƙarasa shiga, suka ƙarasa suka shiga, suna shiga kuwa ya ja suka tafi. Tun a hanya ya lura akwai abin da yake damun Arush, saboda kusan kullum tunda suka shiga makarantar nan kullum da ɓacin rai take dawowa. To anya kuwa bata bakin nata zai bi, ba ta bakinta zai bi ba ya canza musu ba. Haka yayi ta tunani kala-kala har suka isa gida. Da dare kuwa duk suna zaune suna kallon TV banda Arush da gaba ɗaya ta zuba tagumi. Bata mm bata mm. Abbi ne ya lura da hakan, don haka ya matsa kuwa da ita kusa da ita, ya kama hannunta ya ce, "Amaryata, me yake damun ki ne? Gaba ɗaya sai na ga kina saka kanki cikin damuwa. Faɗa min ko waye na yi mashi hukunci, kin ji?" A take hawaye suka zubo mata, ta goge da sauri gudun kar daɗin su ya gani, ta ce, "Grandpa, ni kam ban sani ba, amma ina jin ban son makarantar nan ne kawai, dama a canza min kaji." Sai lokacin hankalin su Muhammad ya dawo kansu, saboda game suke bugawa ba su san abin da ke faruwa ba. Ai kuwa Muhammad yana kai idon shi gurin yayi saurin miƙewa isa gare ta ya ce, "Subhanallahi, Arushi, me yake damun ki dama?" A lokacin wani hawayen yayi nasarar samun zubowa daga idonta, ta ce, "Daddy, ni fa yau na ga Mommy a school." Dam gaban kowa sai da ya buga. A take Muhammad ya miƙe tsaye yana faɗin, "Momina a school naku yaushe? Wani irin magana ne wannan, Arush? Kin taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo kam?" "Wallahi Daddy, ko ba Mommy ba ce sai dai ka aure ta. Daddy, duk irin abin da Mommy take ita ma shi take yi. Daddy, magana ma irin na Mommy ne. Daddy, har tsayin sak na Mommy. Ni kam Daddy kawai ka auro mana ita ko da ba Mommy ba ce, please Daddy, please." Ta ƙarasa ta tsananta kuka, ta tsananta cikin kuka. Ba shi da bakin magana, don haka kawai ya bar falon da gudu ya faɗa ɗakin shi neman inda zai samu giya yake. Ido rufe gaba ɗaya idon shi ya kaɗa ya ja ga ya baza kayan ɗakin gaba ɗaya. Istighfar ya fara, ya faɗa, ya faɗa toilet yayi alwala, ya shimfiɗa sujjada sallaya, ya tada kabbara, sannan ya fara sallah. Dukkan su hankalin kowa ya tashi banda Abbi da ya kama hannun Arush ya ce, "Kar ki damu amaryata, ba za ku daina zuwa school ba, amma kamar yadda kika ce za a auro muku ita insha Allahu." Da mamaki suke kallon Abbi. Mami ta ce, "Ta yaya kenan?" Tambayar da Affan zai yi kenan Mami ta riga shi da abinci da bincike. Amsar da ya ba su kenan ya bar gurin, ya bar zuciyoyinsu da tunani kala-kala. Arush kam ɗakin Muhannad ta yi, ta iske shi yana sallah, ita ma ta shiga toilet nashi ta yi alwala ta bi shi sallah. Haka ne suka kasance da Affan, shi ma yana shigowa ya yi alwala suka haɗu suna ta nafila gwanin birgewa. A kullum idan suka je makaranta Arush kamar ta cinye antin nasu saboda tsabar kallo don da son ta gano wani abu wanda zai tabbatar mata da momin ta ce, amma sam hakan ya gagara, ta kasa. Kullum ƙoƙarinta bai wuce ta ga fuskar antin nasu ba. Ƙoƙarinta gano wani irin halitta ne Allah ya yi wa wannan matar haka mai kama da mahaifiyarsu sak, babu bambanci ko da na misƙala zarra. Duk abin da take yi idon Arush na kanta, so take ta gano wani topic ma da take yi masu, ba wani fuskanta take ba, fuskantar ta take ba, saboda tsabar son ganin waye ce wace ce ita. A ɓangaren Abbi kuwa, kamar yadda ya ce zai yi bincike akan komi, haka ya duƙufa yana son sanin wace ce wannan malamar ta su Arush. Haka ma ɓangaren Muhannad, kullum idan ya kai su makaranta ko idan zai ɗauko su, hankalin shi yana kan malamai. A tunanin shi a haka ko zai ga wace ce mai kama da marigayiya matar shi. Sosai yake mai da hankali, amma sam hakan ya faskara. Yau ma suna dawowa bayan sun yi wanka sun ci abinci sun kammala, kasancewa Abbi da Mami ba su gida sun fita. Affan ma yana ɗakin shi daga shi sai Arush, don haka ya ce, "Arush na, yau ma kin ga anti naku mai kama da momin ki?"
Cikin zumuɗi ta ce, "Kai Daddy, ai kullum sai na ganta. Allah Daddy, ni kam anya wannan ba Mommy ba ce? Daddy, ko fa dariya ta hatta tafiya idan tana yi, wallahi Daddy sai ka rantse Mommy ce. Kai ni kam na ma rantse wallahi ita ce." Kul ya ce tare da ɗora hannu shi akan bakinta ya ce, "Babu kyau zato zunubi, kuma har kina rantsewa ko? Ban san kina yin haka, kin ji? Yanzu dai ya za a yi ki bani numban nata?" Hannunta ta ɗora kan bakinta alamar tana nazarin wani abin ta ce, "To Daddy, ka san ya za a yi? Idan muka je gobe za ka ɗauko mu, sai na yi mata magana na ce kana son ta baka numban nata, za mu riƙa gaisawa da ita, ko kuwa?" Kai Arush, wannan shawarar naki bai ba. Ta yaya kawai sai na ce ta bani number ta ku riƙa gaisa? Ai za ta yi tunanin wani abu ko? Yar dariya Arush ta ce, "To dama Daddy ai wani abin ne. Dama ai ina son ku zama friends ne, daga haka sai ka auro mana ita ko?" Gaskiya ba ni zancen ta ba ne. Gaskiya ba na ƙi zancen ta ba, sai dai ke ki ce ta baki, ina ganin hakan zai fi, za ta fi ɗauka abin serious ma. To shikenan Daddy, Allah ya kai mu goben da lafiya insha Allah, sai dai ka yi addu'a Allah ya sa ta bani. Amin, na san ma za ta baki insha Allah. Daga haka suka tashi, Arush ta yi ɗakin ta cike da jin daɗin maganar da suka tattauna a kai. Gani take kamar an yi an gama. Washe gari kuwa da wuri suka shirya, yana kai su ya dawo saboda bai jin daɗin jikinsa, duk kasala ce ke damunsa. Bayan an fito break kuwa, Arush ta tafi staff room na malaman mata, amma bata same ta a ciki ba. Ta tambaya sauran malamai, suka ce kilan ta shiga toilet, ta jira ta a waje. Fita ta yi, tana tsaye ta hango ta can ƙarƙashin bishiyar mangwaro. Yara sun zagaye ta suna wasa. Tafiya ce ta je ta tsaya tana kallon su. Abin sha'awa, a take ta tuno momin su, su ma haka suke mata a da kafin ta rasu, suna hira gwanin birgewa. Hawaye ne ya silalo kan kumatunta, ta yi saurin gogewa tare da yin sallama. Yaran duk suka watse saboda sun ga wadda ta fi su aji, saboda haka al'adar makarantar take, babu raini tsakanin yara da manya. Zama ta a ƙasa ta gaishe ta, ta amsa da murmushi Arush cikin harshen Turanci. "Anty, dama zuwa nai na gaishe ki, tunda kika zo makarantar mu nake son zuwa mu gaisa. Allah bai ba sai yau, da fatan kina lafiya." "Allah sarki, lafiya lau, na gode da kulawa. Wallahi anty, tunda kika shiga makarantar nan na ji kin shiga raina, ina jin ki kamar momi na." "Allah sarki, na gode da kulawa, ni ma zan kula da ke kamar ni ce mahaifiyarki." Arush ta ji daɗin kalamanta, don haka ta gyara zama ta ce, "Anty, in dai haka ne tabbas yau zan yi kwanan farin ciki wanda ya ƙaurace min shekara ɗaya da ya wuce." Gaban anty ne ya faɗi ta ce, "Subhanallah, me yake damun ki har kike zaune cikin ƙunci haka na tsawon shekara guda?" Arush ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Anty, tun bayan mahaifiyata ta rasu nake cikin damuwa, damuwar da bana tunanin za ta gushe har abada." "Ya Allah, me yasa kike irin wannan furucin? In dai zaki shigo cikin rayuwata anty, zan fita daga cikin ƙuncin da nake ciki, kuma zaki taimako wanda har ki mutu lada zai ta binki har 'ya'yanki." Time ɗin break nasu ne ya ƙare. Arush ta kalli anty ta ce, "An koma aji gobe, zan baki labari na har zuwa yanzu, amma kafin nan ina son ki bani number naki, idan na je gida zan kira ki." Yar takarda ta fito da ita daga aljihun wandonta da biro ta miƙa mata, ta rubuta mata. Murmushi ta tana godiya, haka ta bar anty tunani fal a cikin ranta. Ƙarfe 5:40 lokacin tashin su, tun da ya hango su sun jero da wata matsakaiciyar matashiyar mace, ga kuma Arush sai murmushi take tana ɗaga mata hannu. Jikin shi ya bashi lallai wacce ita ce malamar tasu. Har Arush da Affan suka ƙaraso bai san sun iso ba saboda tunani iri daban-daban da ya shiga yi cikin ƙanƙanin lokaci. Sai da suka yi magana tukun ya ce, "Oh sorry, kun ji ina wani tunani ne." Fuskar shi Arush ta kalla ta ce, "Daddy, ya kamar baka da lafiya ne?" Ɗan ƙaramin tsaki ya ce, "Haka kike kamar mahaifiyarki, tana saurin gane ina cikin damuwa, ban jin daɗi ne, shi yasa kika gani a haka, amma kafin na taho na sha magani." "Okay Daddy, sannu, Allah ya baka lafiya." "Sorry Daddy," in ji Affan. Haka ya ja motar suka tafi, ko maganar da su Affan suke baya saka baki, saɓanin a da idan ya ɗauko su. Yana fakin bayan sun fita suna shiga falo, kai tsaye bai tsaya ba, ɗakin shi ya yi saboda cikin shi da ya ji yana masa wani irin ciwo.
Kan gado ya faɗa yana kiran sunan Allah duk wanda ya faɗo masa a baki. Arush ce ta faɗo ɗakin da gudu tana kiran sunan shi, yana ji amma sam ya gagara amsawa. "Daddy, Daddy, albishirinka." Shirin da ta ji ya sa ta yi shiru, hannunta riƙe da fefa ɗin da namba ke jiki. Turus ta ganin shi da ta yi sai juyi yake akan gado. Idon shi a rufe, takardar ta saki ta fasa ihu wanda ya tattaro hankalin su Abbi da Affan da Mami da suke a falo. Da gudu suka antayo, kowa yana rige-rigen ganin abin da ke faruwa. Ba tare da ɓata lokaci ba.